Alhamdulillah, mun saurari sakataren Majalisar Agaji ta ƙasa baki ɗaya kuma kwamishinan sufuri na jihar Plateau, Honorable Ustaz Muhammad Muhammad Abubakar, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. A yanzu wanda za mu kira domin gabatar da wa'azi a halin yanzu shine uban tafiya uban gayya, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Abdullahi Babba Itas ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alƙur'ani mai girma kafin isowar Fadilatu Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم، وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليه، ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء، وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوكروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
يا جماعة المسلمين، kamar yadda kuke saurarawa, na buɗe matsayar wannan wa'azi na wannan rana ta 19 ga wata na bakwai, watan Rajab, Bana hijiran manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam tana da shekaru 1400 da shekara 43, rana ta 20 ga watan Fabrairu, watan biyu a lissafi na miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce sashin Kiristoci ke ganin cewa bana take da shekara ta 2000 da shekaru 22. Akan wannan mumbari na ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa, wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa da gabatar da ita a babban birnin jihar Filato, Jos, Nigeria, bana shekaru 44 da watanni da suka gabata. Da kyakkyawar manufa ta yada wa'azin musulunci, musulunci addinin Allah, wanda maɗaukakin sarki ya ba da tabbaci da dahir ga talikai duka, kowa ya san addinin Allah shine al-Islam. Inna dina.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Jama'a musulmi, Ubangijin talikai Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada akan ilimi, mu bauta masa da addininsa, wanda ya bayyana da cewa inna dina, lallai addini, tabbataccen addini, yardajjen addini ga Ubangijin talikai Allah, ya ce al-Islam shine musulunci. Kuma ko tarihi mutum ya karanto, sai ya tarar da duniya tintintini tana da labarin zuwan annabin ƙarshe, manzan ƙarshe, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cewa duk mai son ya shiga aljannar Allah dole ya bauta wa Allah da addinin na Allah. Sai zamanto aƙidoji daban-daban na Yahudawa da na Nasarawa da na Maguzawa shekaru aro-aro, saboda karanta tarihi da sanin yadda Ubangiji zai tumfaye annabci da manzanci da zaɓaɓɓensa masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dukkan al'ummomin duniya sai da kowa ya yi wa Allah alƙawari cewa ran da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai karɓi musulunci, zai yarda da Islam addinin Allah. Yahudi ya yi wannan alƙawarin, Nasara sun yi wannan alƙawarin, Maguzawa sun yi wannan alƙawarin. Saboda haka Allah ya ce wa maktalafal ladina utul kitaba, ba a samu saɓani na Ahlul kitabi Yahudawa da Nasarawa Balle kuma maguzawa, su ma ba wanda ya saba wa juna kan zai musulunta,
إلا من بعد ما جاء
alkawari kaya ne. Da Allah ya aiko da musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗauke da alqur'ani, marasa raban ciki sai suka kasa cika alkawari. Saboda haka sun taho tiryan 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 ba saɓani za su musulunta, ba su warware alkawari ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai bayan ilimi na gaskiyar manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya saukarwa alqur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah, wanda barna ba ta zuwa ga alqur'ani gabansa da bayansa, suka ji wa'azin, suka ji kiran, suka gane. Bayan ilimi ya zo musu, sai suka warware alkawari marasa rabon cikinsu.
بغيا بين
To me ya jawo wannan warware alkawari mai shekara aro-aro? Sai da abu ya zo, ilimi ya same su, suka ce sun fasa, bagiyan bainahum. Abin da ya hana su musulunta wani irin zalunci ne da suke yi tsakaninsu da juna. Masu ƙarfi su murɗe marasa ƙarfi, su ci dukiyarsu da ɓarna. Masu bin son rai na sha'awar jima'i da barbara, in suka ji haramcin zina, suka warware alkawari na Allah, suka dinga kama matan da ba nasu ba, ba aure, suna ta zina da su. Suka riƙa kama maza suna luwaɗi da su. Suka riƙa yi wa mutane mata fyaɗe, kai har mazan suna wa fyaɗe, bagiyan bainahum, saboda wani irin zalunci a tsakaninsu da juna. To Allah ka tsare mu
آمين.
daga bin son rai.
آمين.
Mutum ya san gaskiya gaskiya ce, son rai da neman zalunci ya hana shi bi, ya shafa wa idansa najasa, ya ta rashin kunya, ya cuci na kusa ya cuci na nesa. A ce mar ba kyau, ƙarshen ka zai yi muni, ya ce ya yi ɗin.
إنا لله
Allah ka mana tsari.
ومن يكفر بآيات الله.
To kaga rashin ilimi ne da farko ya sa suka ƙi ko bin son zuciya.
Bin son zuciya.
Bin son rai ya sa sun kafircewa ayoyin Allah. To komai yana da hukunci. Wa man yakfur bi ayatin lahi, wanda duk ya kafirce game da ayoyin Allah,
Inna Allah sari'ul hisab.
to ranar tashar kiyama kanka ce mene wannan aiki. Allah mai gaggawar hisabi ne, ya fitar da sakamakon kowa an bashi. Yawa managarta musulmi masu imani gafara da rahama zuwa aljanna, Allah ka sa da mu cikinsu.
Amin.
Ya yi wa wanda suka kangare masa da kafirci da shirka da munafinci da bid'a da almara da rashin kunya da sabo, ya yanke hukuncinsu, an antaya su zuwa wuta. Kafiran ciki da munafukai ba ranar da za su fita. Wayanda fasikancinsu bai kai kafirci ba, kafin su fita za su babbaku. Ga wutan lahira ba ta da gaggawa, in ta kama jikin ɗan adam gaba ɗaya sai ta shekara 1000 ba ta gama cinyewa ba. Allah ka mana tsari.
Ka jama'ar musulmi wanda ga mu a tare, ga wayansu ‘yan uwanmu suna sauraron mu daga Makka da Madina, wayansu daga birnin Sin, wayansu daga Ingila, waɗansu daga Amerika, waɗansu daga China, da sauran ko'ina wanda yake shine Sin ɗin.
Allahu akbar.
To, mu da Allah ya mana baiwa da musuluncin nan, mu riƙe shi da kyau. Yaya za a riƙe musulunci da kyau? Sai mun bi ƙa'idarsa, wacce ce karatu da sunan Allah. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Ya jama'a, dukanmu, mazanmu da mata, yara da manya, mu koma makaranta. Wanda ya fara ya gudu, ya dawo zuwa ga alheri, karatu da sunan Allah. Wanda bai shiga ba, maza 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 mu rungumi ilimi, mu rungumi karatu, kada a makara. Duk wani mai rai, idan bai ragi dare ba, sai ragi rana. Da za a sa ranar wa'azi, mu ce mun sa shekara 50 mai zuwa a dawo, wallahi tallahi, idan muka dawo, sai dai wa'yansu jama'ar da ‘yan tsiraru, ina sauran kwana ya ƙare, an gama zaman duniyar, an wuce, wanda ya samu, ya samu, wanda bai samu ba, ya cuci kansa da kansa. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka mu rungumi karatu da kyau, amma karatun musulunci daban, karatun kafirci daban. Karatun musulunci karatu ne da sunan Allah. Wanda ya karatu da sunan Allah zai sani la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babu abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu illallahu, sai dai Allah shi ɗaya ne abin bautawa da gaskiya. Ba a yi wa Allah bauta da jahilci ko da gargajiya ko da son zuciya, sai da ilimi. Allah ya zaɓi tsarkakakkun bayi, annabawa, manzanni, su zo duniya su karantar da mu addinin Allah al-Islam. Shugabansu gaba ɗaya wanda ya zo daga ƙarshe shi ne Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama. Saboda haka bayan la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi. Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama shi ne jakadan Allah mai gaskiya, abin gaskatawa. Mu yi karatu da buɗaɗɗiyar zuciya daidai wannan lokacin. Ina kira ga malama waɗanda Allah ya ba wa malami daraja maɗaukakiya, da mai ilimi da jahili daban-daban ne, gurin darajar gurin malanta, gurin naƙasu da lalacewa wajen jahilci.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya aiko shugaban halittarsa gaba ɗaya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya wa duniya sako daga Allah Maɗaukaki, ya ce, Qul ya Rasulullahi, ka ce, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, zai yi daidai Da wayanda suke ilimi da wanda ba sa karatu ba sa ilimi ba za su yi daidai ba. Da so samu ne, ba za a samu wani ɗan adam ɗin da ba zai gane haka ba. Amma in ba Allah ya wa mutum baiwa da gangariyar hankali ba, sai ta rayuwar banza, ba zai tuna mahimmancin ilimi ba. Inna ma ya tazakkar ulul alba, waɗanda kaɗai suke wa'aztuwa su ne masu tsantsar hankali, ba hankali basa-basa ba. To ya jama'a, daidai wannan lokaci ina kiran maluman jami'a, musamman al'ummar musulmi. Mai imani fa daban, mara imani fa daban. Mai imani muna rayuwa ne mu ci mu sha. Me matsayin abinci, matsayin abin sha? Za mu ci, za mu sha, don mun san in ba mu cin ba, ba mu sha ba, ba za a sami tsawon rayuwa cikin ƙarfi da ƙoshin lafiya ba. Saboda haka cinmu don mu rayu ne mai ibada, shanmu don mu rayu ne mai ibada. Amma wanda ya kafurta da munafiki da fasiki, su suna rayuwa ne don su ci, suna rayuwa ne don su sha. Wanda ya mayar da duniya hayam hayam, me zai ci, ko halak ko haram ya ci da kansa. Wata ran za a bashi abin da yake so ɗin, a cika masa gidauniya da madara ko da zuma, ko da a ce gashi mai shekara 90, ya ce ku ɗauke, ba ka sawo ne, ya ce babu cikin.
Allahu akbar.
Ko ba za a yi ba?
Ai.
To tun da ya rayu don ya ci don ya sha, tun bai bar duniya ba ma, cin ya ƙare, shan ya ƙare. Ko kuma za a kawo mata budurwa ko wacce yake matar ɗaki, bazawara mai kyan diri, ƙaƙƙarfa, ƙusasshiya, a ce ana son neman aurenta. Kana jin 'yan shekara ɗari ɗari za su shigo neman auren, ko sai majiya ƙarfi?
Majiya ƙarfi.
In an ba su ma, in ba sa'a ba za ta ƙara.
Ai.
Haka ne ko ba haka ba? Domin ƙarfin nasu na jima'i shi ma ya ƙare, ganinsu saura kaɗan, jinsu saura kaɗan. Kai jama'a, wanda ya ɗaura himma don duniya, ya kwance ɗamara, ya yi kuka, kwanan duniya ya ƙare. Allah ka sa mu cika da imani. Dangane da haka, ƙungiyar ASUU, dukkan mumini musulmi da yake ciki, da dukkan ɗan Najeriya da yake son Najeriya ta ci gaba, ko da ba musulmi ba ne, wanda yake ƙungiyar ASUU, to Allah ya ba ku amanar al'ummar ƙasa, ya ba ku ilimi don ku karantar. Idan kuka watsar da daraja ku, kuka koma ci da sha, ba ku tuna Allah ba, ba ku tuna gina ƙasarku ba, to sai kunyata ta samu wanda ya aikata wancan aiki mara ma'ana.
Gaskiya.
Muna kiran ku akan mumbarin musulunci na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, dan girman Allah, ASUU, kar ku zama ku ne fitinan Najeriya wajen karewar ilimi. Amma wannan kiran na kira ku ne da sunan Allah, ba da sunan karan kaina ba. Muna haɗa ku da Allah, amanar da Allah ya ba ku ku riƙe, Kar ku karya mana tattalin ilimi a Najeriya da sauran duniya duka. Bayan haka, jama'a, duniyar nan za ta tabbata ko mai karewa ce? An ce an kira duniya duniya lidana'atiha. Wasu suka kalle shi suka ce ƙasƙantacciya ce. Wasu suka ce a'a, ba ta da tsawon rai ne. Duk abin da aka sani na duniya, duna, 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 hatta tafna.
Allahu akbar.
Ya riƙa baya, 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 baya kenan, har ka neme shi ka rasa. To da Allah duniya matabbata ce?
Ina.
A wani mambari nake wa'azi a nan?
Jama'atu Izalatul Bid'a.
Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Wani bujimin malami ne Allah ya marbaiwa ya kafa ta.
Kan su Malam Idris.
To yana filin nan?
Ya koma ga Allah.
Yana wa'azin nan?
Ya koma ga Allah.
Baya halatta filin, baya yin wa'azin?
Ya halarta, yayi.
Allah ya karɓa masa.
Amin.
Allah ya ƙara masa albarka ta duniya da ta lahira.
Amin.
Da bai yi ba da ba a faɗa ba. Da ya yi kuma ba wanda ya isa ya share. Haka ne? Ina malamin malaminmu a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi.
Allahu akbar. Ya koma ga Allah.
Ina mahaifana sun koma ga Allah, sai albarkar karatun da suka koya mana na Alƙur'ani, na hadisi, yau gashi muna cin amfaninsa. Allah ya ji kansu.
Amin.
Allah ya ji kan naku.
Amin.
Dukkan al'ummar musulmi, maza da mata, yara da manya, Allah ka mana jin kai, ka mana rahama. Duk wanda bai musulunta ba, Allah ka buɗe masa ƙofa ya zo zuwa ga alherin Islam, addinin Allah. Ta jama'a, gaskiya daban, ƙarya daban, ba su haɗa hanya ba, ba su haɗa kama ba. Kuma Allah ya ba mu guzuri na hankali da ji da gani da tunani. Wallahi ɗan adam zai iya gane gaskiya gaskiya ce. Jama'a, a hankalce kawai, da shan madarar saniya ko madarar raƙumi ko ta tumaki, wajen shanta akwai alheri da albarka wajen jin daɗi da tohuwar jiki da ƙara ƙarfin ƙashi. Akwai a cikin shan madara ko babu?
Akwai.
To abubuwan sha akwai mara kyau. Giya fa?
Haram.
Giya tana rayar da ji da gani da tunani?
Ina.
Da madara da giya, wacce ce mutum zai sha ya yi abin kunya?
Giya.
Allah ka tsare mu daga giya. Allah ka tsare mu daga ƙwaya.
Amin.
Dukan mun nan da kuke ganin mu a tsaye da ku, da an ce wa sunan mahaifinka, ni zan ci Alhaji Yahaya Muhammad, Allah ji kansa. Gabana gaɗi. Alaramma Baffa fa?
Alhaji Muhammadu Baffa.
Alhaji Muhammad Baffa, kana jin tsoron faɗa? Wannan malami fa, wa yake? Eh?
Mala Adamu.
Mala Adamuwa.
Mala Adamu wanzam.
Mala Adamu wanzam mahaifinsa. Duk da muka faɗa a cikin mu waye abun kunya?
Babu.
Albarkar aure na shari'ar Allah, sai mu faɗi sunan mahaifanmu, mu faɗi sunan gyatumarmu.
Haihuwa.
To mutum ya je ƙasar da ba sa aure, ƙasar da suke kwana da mata su gudu, ta haifi ɗa shege. In an tambayi shege waye babanka, sai ya yi ƙus.
Allahu akbar.
Alhaji Muhammadu Shata Katsina ya ce shege, ya ce sai uwa ta yi. Haka ne ko ba haka ba?
To mu bi hanyar Allah mu yi gaskiya, mu bi hanyar Allah mu riƙe amana, mu bi hanyar Allah mu cika alƙawari, mu bi hanyar Allah mu sha halal, kar mu sha giya, kar mu ci kuɗin riba. Mata, kada ku rushe mutuncinku a duniya da lahira, ku ɗaga jikinku ku ce ina wanda zai kwana da ku ya ba ku kuɗi. Allah ka kare.
Amin.
Mata da maza, mu yi aure, mu girmama auren, mu riƙe amanar matanmu da ‘ya'yanmu maza da ‘ya'yanmu mata. Allah zai mana albarka. Don Allah jama'a, a ganinmu da jinmu, mu riƙa duba karatun Alƙur'ani muna karantawa. Allah kaɗai ya san ladan da muke tarawa. To wanda aka buɗe matsaraicin namiji ko mace, shi kuma ya kalla, shi kuma ya kashe kansa da kansa. To zamani ya tsufa. Wai yanzu talabijin da rediyo da waya ake buɗewa a riƙa nuna farjin mata, a ce ina mai son ya shiga wuta, ga gurin kallon tsaraicin mata. Allah ka mana tsari. Yanzu cikin ƙasashen kafirai na Yahudawa da na Nasarawa da na Turawa da sauran maguzawa suna ta buɗe talabijin da rediyo. Tsaftar mu ta dame su, suna gaba da ita. Asalinmu ya dame su, suna gaba da shi. Ka ji wai ƙasar maguzawa, ƙasar China, ta buɗe gidan wani mugun talabijin, tsautsayi ruwa-ruwa, kai tsautsayi wuta-wuta. Allah ya mana tsari. To yaransu ne ko mai wai TikTok, sai a nuna tsaraicin namiji, a nuna tsaraicin mace, sai wanda yake sallah yana azumi ya buɗe yana gani, yayi asarar sallah, yayi asarar azumi, yayi asarar mutunci, yayi asarar kunya. Kuma ba haɗa shi da soja ko ɗan sanda an ce dole sai kaga TikTok ko dole sai kaga waye 2011, Arewa 2011, Arewa 2011 tana cutar musulmi a Kano, tana cutar musulmi a Najeriya, tana cutar musulmi a Ghana. Don Allah ‘yan uwa musulmi, ku rufe tashoshin banzan can, amma in kun tashi rufewa, ku rufe don tsoron Allah. Allah zai yafi ɓarnar da aka gani da, don girman Allah masu waya. Mu duba inda ake tsayuwar sahun sallah, ake nuna taron wa'azi, ake nuna sallar juma'a, ake nuna ɗawafi a Maka, ake nuna karatun Alƙur'ani. Akwai irin wannan gurin ko babu? Shin wanda ya buɗe gurin ganin ɗuwaiwan karuwai, za ka haɗa shi da mai kallon karatun Alƙur'ani? Za a haɗa wanda yake kallon arna na jima'i da aladu, za a haɗa shi da mai kallon musabaka?
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Allah bai bar mu a duhu ba, ya kawo da sigar tambaya, afaman kana mu'minan, shin wanda ya kasance lokacin rayuwarsa ta zaman duniya yana da imani, sawa'un ɗa namiji ne ko ɗiya ta mata, Wani ya ce ai lamirin namiji aka faɗa. Na ce ai shi ne shugaba, har da matan za su yi daidai. Kamar kana fasika, kamar wanda yake ya bauɗe wa hanyar Ubangiji, ya yi tawaye, an sa shi ya ƙi bi, an hana shi ya ƙi hannuwa, ba daidai ba ne. Wasu ba sa farkawa sai a tarko. Wanda ya ƙi tuba da wa'azin da ya ji yau, ya ce ya gano dabara, aka ce baka ji wa'azin ba, ya ce ya ji. Gaskiya aka faɗa, ya ce gaskiya ce, to ka tuba, ya ce ai sai a filin tashi kiyama zai tuba. Anya ai ya makara, ko a filin tashi kiyama ake tuba? Ko sai ka ga mala'ikan mutuwa sannan ka ce yau yau ka tuba? Fir'auna ya yi haka bai sha ba. Saboda haka ya matasa, Allah ya muku albarka da mu da ku.
Amin.
Allah ya raba mu da kalle-kallen mugun aiki.
Amin.
Allah ka tsare mana jinmu, kada mu ji muguwar magana.
Amin.
Allah ka tsare mana ganinmu. Allah ka tsare mana tunaninmu.
Amin.
Allah ka rushe TikTok.
Amin.
Allah ka rushe Arewa 24 7 8.
Amin.
Allah ka ganar da gwamnoninmu. Jama'a, ga shawara, gaba ɗaya mu je mu yi rijista. Ƙasa ta dame. A cikin akwai mai goyon bayan zalunci? Muna so mu samu wani shugaban ƙasa azzalumi? Muna so mu samu gwamna azzalumi? Muna so mu samu gwamnan da zai buɗe gidajen giya da gidajen raye-raye? Muna son masu kuɗi masu gina gidan raye-raye?
Ba ma so.
To muna da rai ko ba mu da rai?
Muna da rai.
Muna da lafiya ko ba mu da lafiya?
Muna da lafiya.
Muna iya shiga siyasa ko ba za mu iya shiga ba?
Muna iya shiga.
To billahi allazi la ilaha illa huwa, mu yi shawara gaba ɗaya mu shiga ko siyasosi mu bankara.
Allahu akbar.
Insha Allahu nan gaba ku ne wakilanmu na unguwa. Insha Allahu ku ne ciyaman ciyaman ɗinmu nan gaba. Da ikon Allah ku ne gwamnoninmu nan gaba. Da ikon Allah ku ne shugabannin ƙasashenmu nan gaba. Allah zai raba duniya da shirka. Allah zai raba duniya daga giya.
Insha Allah.
Allah zai raba duniya daga kalle-kallen kafirci.
Amin.
Allah ka ɗora mu akan daidai.
Amin.
Jama'ar musulmi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa akhlimna khairan minha. Jama'a, mana rashi.
Allahu akbar.
Allah ya karɓi ran Alhaji Yusuf, sakataren Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na farko farko.
Allahu akbar.
Ya taso daga Kano zuwa wa'azi, sun yi haɗarin mota. Allah ya karɓi kwanansa. Kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah ka jiga Alhaji Yusuf. Allahumma gafirhu warhamhu warhamna ba'dah.
Amin. Amin. Amin.
Dan uwan Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi, shi ma Allah ya mara rasuwa.
Allahu akbar.
Duka a yau ne. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. Allahumma gafirhum warhamhum warhamna ba'dahum.
Amin. Amin. Amin.
Wani ya ce me yasa baka ce huma ba? Na ce ai suna da yawa.
Ƙwarai da gaske.
Allahumma gafirhum warhamhum warhamna ba'dahum.
Amin. Amin. Amin.
Allah ji Alhaji Yusuf.
Amin.
Khairun nasi man ɗala umuruhu wa hasuna amalu. Allah ka datar da wannan bawa naka don ka bashi tsawon rai, tare da shi ake aikin addini, ya taho wajen aikin addini, ka karɓi rayuwarsa akan kyakkyawar hanya.
Amin.
Allah ka karɓi shahadarsu.
Amin.
To jama'a, Daidai wannan lokacin zan ƙara mana magiya. Iqilha wa tawakkal. Direbobi mutanen Allah, ku tuƙa motoci cikin nutsuwa. Allah kai kowa a cikin mu gida lafiya. Allah ya ba ku ladan tuƙa masu imani. Shugabannin malamai, shugabannin gudanarwa, shugabannin 'yan agaji, a mataki bayan mataki mu ciyar da dukiya. Kar a bar direba yana tuƙi yana ganin hazo-hazo. Ko ba a hazo, maji yunwa na ganin hazo-hazo. A ba direbobi abinci, a ba direbobi abin sha. Suna tuƙi in suka ji dugu-dugu su karya cinyar kaza su ci. Babu ƙwayar da take maganin bacci kamar naman kaza. Su ci su sha, kowa zai bayar ya bayar dan Allah. Allahumma ati munfiqan khalafa.
Amin.
Ɗayan kuma wata nan ƙarasa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah, mun saurari uban tafiya uban gayya, khalifan marigayi a Sheikh Ismail Idris, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ana sanar da dukkan jihohi cewa in Allah ya kai mu mako mai zuwa 28 ga watan biyu, wato Litinin ta gaba kenan ba ta gobe ba, za a buɗe makarantar horar da limamai da alƙalai na ƙasa da ake yi a headquarter ƙungiya, jiko na 22 in Allah ya kai mu. Muna fata jihohi za su yi shirye-shirye don zuwan wakilansu wannan karatu da za a fara ƙarfe 8 na safe a headquarter ƙungiya. Sa'annan kuma wazi na gaba in Allah yadda taron ƙarawa juna sani ne, samina ta ƙasa. In Allah yadda headquarter ƙungiya jiko na 29 za a fara ranar 24 ga watan uku zuwa 27 ga watan uku in Allah ya yarda a headquarter ƙungiya, daidai da 21 zuwa 24 ga watan Sha'ban 1443. Allah ya kai mu lafiya, Allah Maɗaukakin sarki ya kai kowa ga ahalin shi lafiya, muna wanda Allah ya wa gafara. A yanzu za mu saurari shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, ya rufe mana wannan taro da addu'a.